السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci mai albarka, dare na Juma'a, 21 ga watan 10, 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da 9 ga watan 4, miladiya shekara 2026, domin fara karatu a cikin karatu akan hukunce-hukuncen tauhidi, haƙoƙi na Allah Maɗaukakin sarki a kanmu gaba ɗaya, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Khattab, a wannan anguwa ta mai albarka ta wurin Brizi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai a cikin karatun da kuma aka dare a cikin rayuwa gaba ɗayanta, kamar yadda nake roƙonsa ya mana gafarar laifuka da zunubai dukansu. Haka yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan karatu da zama hujja gare mu ba a kanmu ba, kuma ya sanya mu cikin wanda yake wa rahama a duniya da kuma lahira. Kamar yadda muka ji, karatu akan me? Tauhidi. Tauhidi shine farkon haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan mutane da aljanu, kamar yadda muka sani gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki na cewa: "Wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ban halicci mutane ba da aljanu ba face sai dan su bautata min. So wannan tauhidi, domin shi Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, kuma shine farkon wajibi akan dukkan halittu gaba ɗayansu. Kowane aikin ibada na karɓuwa ne idan an samu tauhidi. Idan babu tauhidi, Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan komai a gurin kowa a cikin mutane. So kai tsaye za mu tafi ne zuwa karatu a cikin littafi mai suna Kitabu at-Tauhid. Kitabu at-Tauhid sanannen littafi ne na al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman at-Tamimi rahmatullahi alayhi. Kitabu at-Tauhid sunan littafi din kenan, ma'ana littafi da yake bayani akan tauhidi. Haka ya sanya masa suna, al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Wannan littafi a dunkule, nasaban shi zuwa ga Imam Muhammad bin Abdul Wahhab abu ne mashhuri da kowa ya sani a babin ilimi, ma'ana baya buƙatar nemo dalili. Babu shakka cewa al-Imam Ibn Abdul Wahhab shi ya rubuta wannan littafi mai suna Kitabut Tauhid, kamar yadda ke a hannunmu matni. Haka a gurguje tarihin al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab a gurguje, sunansa ya gabata, sunan shi Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi a dunkule. An haife shi a garin, yani, a Uyaina a cikin Saudiya a yanzu. A lokacin da aka haife shi, ƙasar Saudiya ba ta haɗe ba kamar yadda take a yanzu ba. Akwai ƙasan, sannan kuma akwai sauran ƙasashe a cikin inda yanzu ake cewa Saudiya. Mana a lokacin kamar Najeriya, kana da a ce masarautar Kano, masarautar waye a baya shekaru kaɗan lokacin Ɗan Fodiyo. So haka su ma lokacin suke. Lokacin da Ɗan Fodiyo, Allah madaukakin sarki ya masa gafara, yake ƙoƙarin da musulunci a Najeriya, a lokacin Muhammad bin Abdul Wahhab ke da musulunci a Gabas ta Tsakiya. Ana sun yi rayuwa a ƙarni ɗaya, ƙarni na 12, dukansu ƙwaya biyu. So kamar yadda a nan masarautu ne da suke addinin gargajiyanci da yake bin su ke yakan su, iya su zuwa ga musulunci tauhidi, nan Ɗan Fodiyo, Allah ya masa gafara. So haka shi ma wancan a can gurin. Kamar yadda a nan gurin masarautar Kano a lokacin, misali masarautar, misali Zazzau an suke cin gashin kansu, nashi ma daban suke cin gashin kanta.
Haka su ma a Saudiya a wancan lokacin. Akwai gwamnatin Saudiya da muka sani a yanzu a guri kaɗan, akwai sauran kuma yani gwamnatoci daban-daban. So a wannan lokaci Ibn Abdul Wahhab, Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, kwanci aka haife shi. Sannan ya taso a cikin wannan guri ɗin, ya yi karatu a Saudiya da sauran ƙasashe na musulmai, Iraq a Saudi ya fita. So a lokacin a wancan ƙarnin a duniyar musulunci abin da ya fi yaɗuwa shine bautan kaburbura da bautan shehinnai da shirkoki. Shine abin da ya shahara a duniyar musulmai. Bautan kaburbura da sunan ziyaran waliyai, yana wanda suka mutu da sauran bidiyoyi da shirkoki shine abin da ya yaɗu a tsakanin musulmai. Saboda abin da ya soke daga burbushin daular Usmaniyya. Daular Usmaniyya da ta ƙare a Turkiya. Daular Usmaniyya da ta ƙare a ƙasar Turkiya, wanda da suka karya ne suka kare suka tare iya abin da ke Turkiya a yanzu, suka bar saura gaba ɗaya. Wanda a lokacin aka mutane mulkin mallaka. So wannan daular Usmaniyya daga cikin sanadin rugujewanta shine barin mutane akan shirka. Ta suke dama wa mai masu kira zuwa ga shirka da bid'a da bautan kaburbura suka zama su da suke da ƙarfi a cikin gwamnatin. Gwamnatin abin da suke kira zuwa gare shi kenan da irin wannan abubuwa ɗin. To sai ya zama yani a duniyar musulmai abin da ya fi yaɗuwa a wancan zamani ɗin shine bautan kaburbura, ziyarar kaburbura da zuwa roƙon wanda ke cikin kabari ko addu'a gurin kabari ko abu mai kama da wannan da sauran shirkoki, har a cikin haram almakki, har a cikin masallacin Ka'aba, har a cikin haram, har a cikin Madina. Saboda lokacin da Makka da Madina suna ƙarshen ƙasar Turkiya, ƙasar daular Usmaniyya, saboda Turkiya yanzu. Ita kuma daula ce wanda suke kan mutum kan tafarki na mai tafarki mara kyau. Ya zama mai sun yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Musulmai mafi yawansu abin da suke kenan. Shi kuma Ibn Abdul Wahhab, Allah madaukakin sarki sai tana shi a gidan wanda suke kan sunna, suke kan tauhidi. Ya sai ya fara karatun su kafin a je ko ina ya gama hadin Qur'ani shekara 9 ko 10 a duniya ya gama hadin Qur'ani. Kan yaro ƙarami. Ya yi karatu da gidansu kafin ya fita waje. Ba kuma irin wannan karatun yani abin da shafi shirka ko meye ba. Sai ya zama ya taso akan tauhidi, akan kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin lokaci kaɗan ya karatu mai yawa. Ya karatu mai yawa, ya fita daga nan ne Uyayna ya je gurare da ba zo Iraq and so on, ya kalli mutane kusan ko ina abin da ake ganin shirka ake har Madina. Har a masallacin Ka'aba, wannan zama ya mutane karatu yana kiran mutane zuwa ga bauta wa Allah madaukakin sarki. Har a haram. Karatun tarihin sa akwai lokacin da ya zo masallacin Ka'aba haram ya samu wannan mutane karatu, ana kiran mutane mai su kira waliyai a cikin haram. To sai da ya yi karatu sai ya ɗauki mai yana shi takobin mai yaƙan shirka da bidi'a, yaƙan shirka da ɓata mutane suke kai, gidan mutane zuwa ga mai tsakewa Allah madaukakin sarki ibada da kada ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyi. Sai ya kama yin wannan da'awa din. So duk wanda ya ɗauki wannan hanyar da'awa kuma dama zai samu cutarwa, saboda hanyar annabawa ne, annabawa ba basu ba. Haka kai ma in ka ɗauki hanyar da'awa ba za a barka ba. Ma'ana dan kamar in ka ci abinci sai ka ƙoshi, in ba za ka ji yunwa. So haka in ka ce za ka yi da'awa annabawa ba za a barka ba. Kamar yadda ba basu ba. Inda aka ce musu maƙaryata, aka zage su, aka doke su, aka jefe su, aka yi duk, kai ma haka za a yi maka. Wannan sunna ce ta Allah madaukakin sarki a ban ƙasa. Ne ya mutane suka ci a kansa, aka kama musguna masa cutarwa kala-kala da shirye kala-kala. In ya zo nan garin yana da'awa, a zo a shirya ƙarya a kore shi, ya bar garin ya tafi can garin. Ma'ana bar wannan masarautar ya tafi wancan masarautar can ma a sake biyowa. Har zuwa lokacin da ya zo shi masarautar Saudiya da take wanzuwa zuwa yanzu nan. Har zuwa lokacin da ya so samu mai al-Imam Muhammad bin Saud. Wannan Muhammad bin Saud din shine kakan wayannan masu mulki a Saudiya na yanzu. Kakan wayannan masu mulki na yanzu a Saudiya shine Muhammad bin Saud. So har lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab bayan an kore shi a garuruka kala-kala, ina ta tarihin da yawa. Bayan an kore shi a garuruwa kala-kala da sharruka kala-kala da za mu gina kana a cikin su da ƙarairayi. Lokacin da yayi hijira ya tafi Dir'iyya. Dir'iyya shine sunan capital ɗin ƙasar Saudiya a wancan lokacin, kamar ka ce Abuja a Najeriya a yanzu. Sunanta Dir'iyya. Tana cikin ƙwaryan babban birnin Saudiya a yanzu. Kamar misali a ce maka a cikin garin Gombe, sai misali a ce maka tana cikin ƙwaryan garin Gombe, kamar ka ɗauka misali wani wuri a cikin Hero Gara ko a cikin Jeka da Fari a yanzu, saboda gari yayi mai ya faɗu da faɗaɗa. So wannan Dir'iyya din tana cikin babban birnin Saudiya na yanzu, Riyadh. Mana tun wancan lokacin ka ƙara 200 da wani abu nan ne kafin su cikin ƙasa har zuwa yanzu nan. Sai dai kawai yanzu gari mai ya girma, ya fa guri ne kaɗan a yanzu. So har ya zo shi Dir'iyya ya je ya samu mai sarkin Dir'iyya shine Muhammad bin Saud, wanda sunan shi yanzu ne sunan babban jami'a a Saudiya, al-Jami'at al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Su manya-manyan jami'o'i wanda kamar a Najeriya a ce maka ne United University of Ibadan, then ABU Arewa and so on. So jami'at Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya babban jami'a kenan a ƙasar Saudiya, sunan wancan kakan kenan. So lokacin da ya zo ya same shi, ya bidiro masa da da'awansa, ga shi ga shi ga abin da ke faruwa nan, ina kiran mutane su tsakaita wa Allah madaukakin sarki ibada, kar su bauta wani Allah madaukakin sarki, su karanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama koyi, kada su yi koyi da waninsa a cikin abin da ya abin da sabaninsa, su yi addinin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, sannan su karanta wa Allah madaukakin sarki ibada. Wanda shine da'awa na. Hujjoji na kuma Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sai sahabbai sun ce, magabata na gari. Ma'ana ayoyi a cikin Qur'ani wanda suna sassan addinin musulunci, ko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma mai maganganun sahabbai da suka karanto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujjoji kenan. Ya masa bayanin komai, sai shi wannan sai Allah ya masa sai ya fahimta. Ya fahimta, da ya fahimta sai ya ce masa ne, sai al-Imam Ibn Wahhab ke ce masa ne, idan ka karɓi wannan da'awa, ka ba ta kariya, kai me ka ba ta kariya, to kai kuma mai Allah madaukakin sarki zai wanda maka da mulkinka. In ka kare wa Allah madaukakin sarki haƙƙinsa, ka kare da'awa zuwa ga tauhidi, kare mai kira zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bidiyoyi, to kai kuma Allah madaukakin sarki zai kiyaye maka mulkinka, zai wanda maka da mulkinka a duniya kafin magana lara a lahira. Da Allah ya masa rai, ya masa rabo, sai ya amsa wannan da'awa. Sai masa ka zauna a gona ba mai cutar da kai. Za mu yi amfani da ƙarfin yanar mulki ne gurin mai yaɗa wannan da'awa ɗin. Kai kuma da ƙarfinka na ilimi, kai naka alƙalami da bayani, ni kuma na wani ana buƙatar kuɗi dan sa kuɗi na, in ƙarfi ake buƙata sai sa ƙarfi na na mulki. Saboda haka da wannan da'awa da faɗan wayannan mutane ƙwaya biyun, al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab wannan littafin da ke gaban namu, da shi kuma al-Imam Muhammad bin Saud, baban wayannan as-Saud din sunan shi ne, shine Saudiya da sunan mutum ne, yani sunan kakansu ne. Mamlakar Arabiyya Saudiya, Saud, wannan Saud din. Da suka wannan agreement din na mutane ƙwaya biyu, sai da awa ta fara mai ta fara yaɗuwa. Shi wannan Allah madaukakin sarki ya ba su ilimi da yake ya zama abun misali. Shi kuma wannan Allah ya masa dace sai ya sa ƙarfin sa na mulki. Ana buƙatar za a rubuta zafi zai sa buga, za a kai sako sarki da zai tura, shi wannan zai tura masa, mulki ya tura. Idan wannan sarkin ya ne ya zo yaƙi nan, yaƙi wannan mai Ibn Abdul Wahhab, shi kuma zai kare shi. In ta kama kuma za a ɗauki takobi. Wanda wannan da'awa mutane ƙwaya biyu Allah madaukakin sarki ya da tauhidi a wannan ban ƙasa, a wannan ƙarni din da muke rayuwa tun da ƙarni na 12 zuwa yanzu. Kafin yani bayyanan da'awa Ibn Abdul Wahhab a duniyar musulunci, abin da ke zuwa shine shirka da kafirci da bautan kabuwa da ila akhirih, wanda kasan Daular Usmaniya ce mai take sponsorship ɗinsa. Yasa suka dinga fara da Saudiya. Tarihin Saudiya in ka kan tarihin Saudiya, wanda su fara da Saudiya da gaske ba wanda kai Turkawa. Hatta ƙaryen da ake cewa Wahabiyya da Wahabiyya da Toki ne. Dukkan wannan abubuwan Toki ne, yani daga ƙasan daular Usmaniyya ne. Sun iya wannan ƙaryen saboda yaƙan dawa ɗin. Sa'annan suka tara sojojinsu ba sau ɗaya ba sau biyu ba su sun yaƙi Dir'iyya, sun yi kawar da gwamnatin gaba ɗayanta. Kuma sun akwai lokacin da Allah ya ba su sun sa su kawar da gwamnatin ma gaba ɗayanta. Sannan Allah ya ƙara da gwamnatin kuma bayan wani lokaci. Suka sake dawowa gin suka ƙara kawar da ita, Allah sake dawo da ita. To Allah ma ɗauki sarki ya riga alƙawarin cewa me duk wanda ya kaita masa ibada a ban ƙasa, kaita masa tauhidi, shi kuma Allah ma ɗauki sarki zai bai tabbata a ban ƙasa. Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah ma ɗauki sarki ya alƙawari ga wanda suka imani a cikin ku. Imani shine kaita Allah tauhidi. Wa amilus salihat, suka aiki na gari.
Aiki na gari farkon su shine bayan kaɗaita Allah da shine yin koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya alƙawari ga wanda suka wannan abu guda biyu, la yastakhlifannahum fil ard, zai tabbatar da su a ban ƙasa, zai ba su iko a ban ƙasa, kamar sakhlafa alladhina min qablihim, kamar yanda ya ba da iko ga wanda suke kafin su da suke wannan. Allah ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, Allah ya canja musu daga tsoro ya ba su aminci. Duka wannan ai da kasan ana magana kan Saudiya, kafin wannan gwamnatin Saudiya suke a yanzu, mutane ma ba sa iya zuwa hajji da yawan lokaci. A cikin ƙasar da Saudiya a yanzu cikin nan, a nan ba kowa zai iya zuwa aikin hajji saboda babu tsaro. Saboda ƙasar Turkey damuwanta, daular Usmaniyya damuwanta shine me? Shine kare mulkin da sai kuma ta suke wa mai bidi'a. Wannan sufanci din da ake yi, Turkey ita ne gaba a gurin yaɗa shi a duniya gaba ɗaya. Bautan kabari, bautan shehunnai, ƙasan daular Usmaniyya har yanzu nan Turkey a duniya suna gaba gaba a cikin masu sponsorin mai bautan kabura wata da musulmai. Yasa in ka kalli bidiyo, in ka kalli, in kana bin labarai za ka kalla bai jima ba, wannan da yake yawo a Kano yake ciro gashi yana cewa gashin manzon Allah ne. Ina cewa gashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana cewa sa a cikin randuna. A nemo randa kamar yadda ake corona, Allah ya wata gafara, kamar zamanin corona da ake yin nan, a ajiye randa a zuba ruwa a ce da me na wanke hannu. Aka yi samu randuna sun yi musu abokan famfo. Ya tsutsuma gashin a cikin, tsuma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin randunan. Kuma yana zuwa yana ba da kuɗi ana yi masa ruwa, ana sa masa ruwa. Kuma zai je tabarruki da wannan wai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan gashin ƙaryan da ya karɓo daga Turkey ya karɓo ito da shi. Gashin da yake claim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Turkey zai karɓo shi. Wasu suka ce wai suna da gashin manzon Allah a gidan tarihin su. Amma Allah sai shine masu kira zuwa ga bautan kabari da bautan mutane da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sunan bin dariƙan shehunan kaza kaza kaza. Ma kuma madogaran su mafi girma tana Turkey. A yanzu Turkey, kafin yanzu daular Usmaniyya, wanda kuma san Turkey ita ne da ta wargaje ne sai suka tare iya gurin su, suka kasa kara sauran gurare, suka tare inda su tare wasu kuma da Turkey ya suka ajiye maganar musulunci gaba ɗaya, suka ɗauko tsarin mai demokrasi da suke zuwa yanzu. Su ma'allu shahid shine sun yaƙa, sun kashe na kashewa ba iyaka, sun kashe masu yaya Ibn Abdul Wahhab da jikoki, sun yaƙi ƙasar Saudiya, sun kawar da gwamnatin gaba ɗayanta. Allah wanda suka dawo ita bayan shekaru, suka sake yaƙa Allah suka dawo da ita. Saboda me? Saboda sun tsaya sai an kaita wa Allah madaukakin sarki ibada. Ya fa Allah madaukakin sarki wani mazza mulkin su. To a dunkule, yani Ibn Abdul Wahhab ya jaddada mai da'awa ce ta mai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda Allah madaukakin sarki yake turawa ko yake tarawa a cikin mutane, kamar da tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin kowane shekaru 100 Allah madaukakin sarki yana tayarwa al'umman nan wanda zai jaddada mata addinin ta, zai sabunta mata addini. Ma'ana abin da ya bata aka manta aka bari zai dawo ƙarin mutane zuwa gare shi a kowane shiga 100. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. A cikin shiga 100 na biyu aka san Imam Ahmad, Allah ya masa gafara. Ƙarni na biyu, ƙarni na biyu kenan bayan annabta. Aka zo ƙarni na shida aka samu Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim. To bayan su ba sake samun wanda yayi abin da Ibn Abdul Wahhab yayi ba. Sannan kuma shi ma tasirin sa mafi yawa shi da mai da su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Ibn Taymiyyah Allah ya masa gafara, su Ibn Qayyim su suka yi tasiri sosai mai wa Ibn Abdul Wahhab. Ne ya samu dogewa akan tauhid har ya kai zama imami a cikin masu iya zaka wa Allah madaukakin sarki ibada da kuma kaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ko koyi. Akan wannan aka gina ƙasar Saudiya tun wancan zamanin har yau ɗin nan, tun wancan lokacin har zuwa yau ɗin nan. Farkon dokar ƙasar da shine cewa addinin su musulunci ne, sannan dokar ƙasar su shine Qur'ani, Allah Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ke rubuce ko har yanzu shine dokar ƙasar su. Ba maganar constitution, ba maganar ra'ayin kowa. Dokar ƙasa shine me? Shine littafin Allah madaukakin sarki da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukkan abun da sai duk abun da saba aqida bai fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a yi shi a ƙasan ba. Yasa a can ba a samu wanda zai tafi ya ce yana addinin sufanci ko na addinin kaza, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda tauhid da suke kiyayewa. Yani a dunkule sosai, Wannan shine a takura sosai mai kaɗan daga tarihin Ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa gafara. Ya rubuta littattafai da yawa da saƙuna da yawa. Daga cikin akwai littafin da ke gaban mu, Kitabut Tauhid, cikin manyan manyan littattafansa da ya rubuta akwai su da yawa. Ya tura sako sosai da yawa wa mutane masu mulki, saboda da ya riga har da Muhammad bin Saud sai ya dawo a matsayin kamar gwamnati. Sako ake tura kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tura sako mai masu mulki, ya tura sako wa Kisra wa Kaisar ila akhirih. To haka shi ma Ibn Abdul Wahhab lokacin sai ya tura sako wa sauran sarakuna, yana kiransu zuwa kai ta Allah madaukakin suke ibada, su bar shirka da bautan kaburbura ila akhirih, su bauta Allah madaukakin sarki shi karansa. Wanda suka amsa masa, suka amsa masa wannan da'awa din, su ne wanda suka samu dacewa. Wanda suka saba kuma idan suna kusa da su sai su yaƙe su. Kamar yadda a nan Najeriya ɗan Fodiyo, Allah ya masu gafara, ya yaƙi mai yaƙi masarautu da suke mai na suke gargajiya. Haka a can gurin ba. So da wannan yaƙin da aka yi da suka yaƙi ma wanda suke shirka, suka gidawa su tauhidi, su babu kaburbura, da shi ne ƙasar Saudiya da ke kallon ta haɗu. Da wannan yaƙin ne akan tauhidi ƙasar da ake da kyau Saudiya ta haɗu. Ba wai wanne a cikin mutane zauna akan tebul bai ya haɗa kaza da kaza yin akan Najeriya ba. Ba haka ba ne ba. Sun haɗu ne akan tauhidi, yasa mai ƙasan gaba ɗayan ta ko ina ba inda ake shirka, babu kabari kwa ɗaya da ake bauta a Saudiya. Girman ƙasar Saudiya ya fi girman Najeriya idan mun fi yawan mutane. Amma kaf ƙasan babu guri ƙwaya ɗaya da ake zuwa gurin ziyarar kabari. Ko ɗaya babu a ciki. Saboda gaba ɗaya ƙasar akan tauhidi take. Ba wani humbaran wane, ba wani haralan wane, ba komai. Sai dai gurin ziyara ƙwaya ɗaya shine mai kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi idan mutum ya tafi mai idan mutum ya je ziyaran masallaci, ba wai ziyaran kabari ba. In Allah madaukakin sarki mai ya halatta mana mu yi guzuri mu tashi na cikin domin ziyaran kabari ba. So ba sa bari a yi dukkan abin da yake da shirka ne a ƙasa. Da wannan Allah madaukakin sarki ba su zaman lafiya. Sannan ya ba su me, sannan Allah madaukakin sarki ya ba su me, ya ba su arziki. Suka samu kwanciyar hankali akan addinin su da dukiyansu da rayukansu. Zai yi wahala ka da an kashe wani a cikin Saudiya. Zai yi wahala in ka dan kashe to gwamnati ta kashe mutum kuma laifi yayi. Amma yanda ake a Najeriya misali a yanzu, abun da wanda ake kashe a Najeriya a kwana ɗaya, a Saudiya ko a shekara ba za a kashe wani mutum ba. Mana wanda za a kashe a Najeriya yanzu a wuni ɗaya, a Saudiya a shekara kaf ba za a kawo wannan ya mutu ba. Kaf a shekara ba za a samu wannan ba. Za ka yi shekara guda kan baka je ko buɗe an yi fashi ba, babu ko a labari. Sannan kowa na rayuwa kamar yana rayuwa aljanna. Inda misali duk abin da kai nema na zuwa rayuwa kusan kyauta ne, free ne. Yani saɓanin irin yadda muke rayuwa. Misali za ka nemi misali abinci, ilimi da akhirihi. So abinci gwamnati za ta baka abinci. Idan mutum farko farko dai a ce yaro karatu ne farko, za ka karatu free, kyauta ake karatu. Babanka baya buƙatar kashe ₦5 za ka karatu, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi digiri, ka yi digiri na biyu har digiri na uku. Komai za ka gama kyauta. Kuma kana karatu ana biyan ka kuma allowances. Tun daga junior secondary school. Yasa yara a Saudiya mafi yawa daga junior kowa da motarsa. Tun junior secondary school. In ka gama karatu, ka gama digiri, kafin ka samu aiki sai a ƙara maka sanin da ake baka lokacin da kake karatu. A baka ba wai minimum wage ba, a baka abin da zaka rayu. Yani kalmar minimum wage da ake faɗi a Najeriya da ma'aikata suka sani, iya daga cikin mai source ɗin zalunci. Inda ba a zalunci a duniya, ba a cewa minimum wage. Abin da ake cewa shine minimum cost of living. Karancin abin da zaka iya rayuwa da shi, abin da zai kai rayuwa, wai ƙarancin salary, a ƙarancin abin da zai ishe ka rayu, shi ake ba mutum. Mana a Najeriya in ka ɗauki abin da karanci zaka iya rayuwa da shi a yanzu a wannan kana musu a Najeriya, ka rayuwa mai ɗan dama dama, zaka buƙaci at least 150,000 zuwa 200,000 a wata ɗaya. Wannan ba nauyin komai a kanka, ba tarin komai a kanka, ka ɗanka abin da zaka buƙata ka rayu a nitse, at least zaka buƙaci 150 zuwa 200,000 zuwa 200,000. So inda ba a yin abin da ka Najeriya haka za a baka. Ba za a ce wai minimum wage ba, a minimum cost of living, abin da zaka rayu da shi, ba wai abin da za a baka salary ba. Ba baka 40,000 maka je ka sa 70,000 maka wanda aka shekara biyu a baka ɗaya a baka shekara biyu a baya ba. Allah ya ba da sura. So idan ka gama digirin kafin ka fara aiki, sai su ƙara maka kuɗi.
Abin da za ka rayu da shi. Idan ka samu aikin kuma dama sirrin ka ya wada sama shikenan. Haka za ka ci gaba da rayuwa. In za ka zo ka je asibiti, mafi yawan abubuwa free da maka su. Komai za ka yi mai yani a nitse. Malum sai shine mai sun samu wannan saboda kaɗaita wa Allah madaukakin sarki tauhidi ne. Ba wani abu ba ne ba. Da za su juya su ma su zawo irin haka za su zara irin nan, ba ruwan Allah madaukakin sarki. Da za su juya haka su ma za su dawo a gana musu azaba yanda suka yi. Amma da ya zama sun tsaya kan tauhidi, sun bi dokokin Allah madaukakin sarki, suka samu zaman lafiya. Duk kuma gaba ɗaya yana cikin riba da albarka nan da'awan mai Ibn Abdul Wahhab za mu ga littafin sa. Da'awan mai da'awa tauhidi. Ma'ana idan mu muna so mu samu wannan irin abu nasu, wasu mu kaɗaita wa Allah madaukakin sarki ibada. Mu kaɗaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyi. Mu nisanci shirkoki da bidiyoyi, sannan da me da laifuka, sai mu samu gudanar da zaman lafiya. Wannan a gurguje sosai a wani sahi mai tarihin sa kenan. Akwai iyane maganganun mutane da yawa a kansa, kamar yadda kowa ke a cikin mutane, ba wani mutane ba sa magana a kansa. Ko ya zama annabi ne. Allah ma ba bar shi ba. Ma'ana shi dan adam sunnarsa ce zai yi magana da ilimi ko babu ilimi, da sani babu sani, da gangan ba da gangan ma zai yi magana. So wannan muke buƙata nan kawai shine wanda suke magana mai magana da gangan mara kyau. Saura ba abin saurara ba ne ba. Yani wayannan masu bautan kaburbura din da suke shirka, da ya taho tashi mai haikan gurin hana su shirka. Kan Saudiya ta hana shirka, ta rusa kaburburan da ake bautawa a cikin masallacin Ka'aba. Da haka a cikin masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kubobi, musamman Ka'aba, gurin bauta a ciki da Turki suka bari a wancan lokacin daular Usmaniyya. Duka wannan Saudiya ta rusa su gaba ɗaya, ta hana kowa bauta wani Allah madaukakin sarki ko ziyarar wani abu a gurin, sai wa Allah madaukakin sarki kada ibada. Haka suka hana mutane da buwan kai. Kafin nan mutane a masallacin Ka'aba da kake kallon nan ake sallah a bayan zai san so on mutum ɗaya. Kafin nan mutane suna sallah ne kowa wannan sallah da bayan wanda ya ga dama ne. Masu yin mazhabin har a cikin masu yin malikiya ba sa sallah bin bayan masu mazhabin Hanafiya, masu mazhabin Hanabila ba sa yin masu sallan Shafi'iyya, kowa sallar shi yake yi. Ma'ana a cikin masallacin Ka'aba kafin kasan Saudiya musulmai karanci sun kasu kashi huɗu, liman ƙwaya huɗu ne. Wanda ke mazhabin malikiya misali, wanda shi muke bi da nan a nan misali Afirka ma mai ta huɗu ko ila akhiri, mafi yawa Afirka, African states, mazhabin malikiya. To wanda ke bin malikiya ba zai bi mazhabin Shafi'iyya ba. Wanda ke mazhabin Shafi'iyya ba zai bi duka uku ba shi ba, wannan ba zai bi duka uku ba. Zai fi liman ƙwaya huɗu ne, kowa da gurin sallan su. Wanda kuma wannan ba ya taɓa halasta a cikin addinin musulunci. Da Allah bai halatta mana mai mu rarraba kayukan mu ba saboda shara ɗin malamai ba. So duka wannan wurin ta haɗa kan musulmi akan bayan liman ƙwaya ɗaya. Ta rusa wannan ƙarfin da ake bauta din, ta hana wannan zarcin bidiyoyin. Sai zama mai kan musulmai ya haɗu a guda. To wayanda suke wannan aikin da aka hana, wayanda suke kira zuwa ga bidiya, da suke cin kuɗin mutane da bidiya, kifinin ziyarar kabari, an kai mai hadaya, and so on, abin da suke yi, sai suka bayyana suka tashi haikan gurin yakan mai gurin yakan dawa ne. Suka dinga ƙarairayi kala kala. Daga cikin ƙarairayi wanda suke karan abokan daga ci zan kira shine mai sun kawo ƙarya ta fada cewa Ibn Abdul Wahhab ya kawo sabon addini. Wannan kuma da yawan lokaci shine ƙaryan duka wayanda suke ƙarya gurin mai yakan abin da ke da ko sunna. Yau sai an kawo sabon addini. An kawo sabon addini. Wai Ibn Abdul Wahhab ya kawo sabon addini. Addinin shi daban, musulunci daban. Saboda hana mutane fahimtar gaskiya. Alhalin a hakikanin gaskiya Ibn Abdul Wahhab mai bai kawo abu ko sabo da gunshi ba. Inda ya kawo sabon addini na shi ka tabbatacce ne shi. Dan musulunci mai musulunci ruwaya ne kawai musulunci. Musulunci kaf ɗinsa ruwaya ne. Ruwaya ne daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa sahabi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa waye? Jibril, Jibril zuwa Allah, shikenan wannan shine musulunci. Sun ci kaf ɗinsa ruwaya ne. Ba wanda ke gawa da kansa a cikin addinin musulunci. Duk abin da wani ya kawo da kansa da bai da alaka da wannan can ɗin baya cikin musulunci. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo da ka yasa Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhan, wahayi ko ake masa ke faɗi shi ma. So haka sun wasu sahabbai suke haka wanda suke bayan sahabbai da kyautawa. So haka shi ma Ibn Abdul Wahhab yake.
Ba wani abun da ya face kawai ya dawo kiran mutane su koma kan abin da manzo Allah ya bayar da sabo, shikenan. Su kuma kafin nan sun bar shi, sun kuma wani abun daban. Sun kuma bautawa shehinnai da bautawa kaburbura da sirkoki da bidiyoyi kala kala. Shi kuma da sai su ajiye wannan gaba ɗaya su koma kan abin da ke asali. Su koma kan abin da ke mai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban su gama da kai, wanda kuma shine kadai shiriya. Duk abin da ba shi ya bata ne. Tun da ya wannan maganan, ma'ana ya rubuta musu hanyar duniyar su da abin da suke karewa. Da ya fa suka bin yakansa. Sai suka ƙirƙiro ƙaryan cewa mai ai sabon addini ya kawo. Ya kawo sabon addini wanda ba san shi ba. Wanda ba mu san shi ba, ba shi iyayen mu sai da kallo ba, sun kawo abu kaza. Kamar yadda batattu suke faɗi. To wannan na suka cewa mai firya ƙarya ce kawai mai ba ta da musanad. Za kuma ka gane wannan a fili muka fara karatun littafin da ke hannayen ku. Za ga cikin littafin da wahala ka maganarsa. Sai maka Allah ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai su Abubakar Umar sun ce, shikenan. Wannan shine littafin da ke nuna kitabut tauhid. Ma'ana ba ma maganganun sa a ciki, a asalin sanin littafin ba magana sama a ciki. Sai ya gama baka littafin an ja layi an sauka sa, an zo gurin maganar fa'idodi, kamar sai ta maka fa'idodi daga cikin abin da ke sama na dalilai. Amma ba maganar sa a ciki. Allah ya ce shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, sai sahabbai sun ce, wannan kuma shine kada musulunci. Musulunci shine Allah madaukakin sarki ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sahabban sun ce, shine musulunci wannan. Wanda Allah madaukakin sarki ya umarni mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, shikenan. Domin sahabbansa su koya daga shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ya ba ta mana cewa sun iya suna kan daidai. Har ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yace ku bi koyi da sunnar khalifofi na wasu yawa kuma sahabban da ke nake nufi. So wannan ƙwaya biyun sun ne musulunci. Ma'ana Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sahabbai sun faɗa, shikenan. Kai abin da bai saba wannan ba, duk abin da saba wannan baya cikin musulunci. To kuma shine abin da ke mai a cikin littafin. Ma'ana ƙararrayi ne kawai suke don ɓatar da mutane da kare kuma abin da suke kai na mai na ɓata, Allah ya kiyaye mu. Haka daga cikin ƙararrayin su na ƙaran cewa Ibn Abdul Wahhab na kafir da musulmai gaba ɗayan su. Yani ba sabon abu ba ne ka tani ƙarya a ce maka wannan kafir da mutane, wannan na kare kaza ba. Duk lokacin da yani masu son zuciya ko batattu suka samu suka ga abin da zai bata musu kasuwansu ko duniyarsu, ba za su iya ƙoƙarin su gurin ɓatawa. Za su yi kowane irin ƙarya da kowane kuma suka ce mai yana kafir da musulmai gaba ɗayansu. Wanda hakikanin al'amari kuma shine mai Ibn Abdul Wahhab baya kafir kowa sai kadai wanda Allah madauki suke kafirta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta shi. Sannan bayan dalili ya bayyana masa ya kan gare. Wannan kuma shine musulunci. Dan ba wanda zai ta cikin musulunci ba a cewa kaza kafirci ne ko a cewa wani ya kafirta. Ko mun ƙarancin karatun mutum, a nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara dawa mai ya ce akwai musulmi akwai kafirai, kowa ya san wannan. Ya san akwai musulmi akwai kafirai. Mutane ba ɗaya ba ne ba. Saboda kuma canjawa daga baya ba. A san cewa kuma akwai ridda, kowa san akwai ridda. Me ridda? Daga musulmi ya kuma kafiri. Ko shine ridda ba. Har a littafin fiqh akwai, kullum akwai mai babu ma za kitabul murtad. Duk littafin fiqh akwai wannan a ciki, ba ma littafin tauhidi ba. A Malikiyya akwai, a Shafi'iyya akwai, Hanabila, ba inda zaka bi littafin fiqh ka samu babu hukumul murtad ba. Ko na kaga akwai bayani akan hukuncin wanda ya ridda. Mana wannan sama da shekara 300,000. Mana kafin a haifi Ibn al-Wahhab da wani shekara 1000, wannan nan abu ta cikin littafin malamai. Babin da zai bayani akan mai hukuncin wanda ya ridda. Mana ya dawo kafiri bayan ya musulunta. Amma littafin na cike da bayanin cewa mai wani ya kafirta da bayan musulmi ne. Za su ce maka wanda ya inkarin cewa sallah wajiba ce kafiri. Na nan rubuta cikin littafai. A ce maka sun malamai sun ijma'i cewa duk wanda ya ce zakka ba wajiba ba ce ba ya sani kafiri ne. Ma'ana idan an ce kaza kafirci ne, kowa ne kowa ne kowa ne kafiri ne, ba wasu abin addini ba. Abun duba kawai shine mai dalili. Mai dalilin da ya sa aka ce wani ya kafirta shine kawai abun kallo. Dalili ya cika shikenan. In fact Allah ma da kansa ya ce me man kafara billahi min ba'di imanihi. Haka Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukrih. Allah ya ce wanda ya kafirce da Allah bayan ya imani. Ma'ana Allah ya tabbata cewa ana kafircewa bayan me? Bayan imani. Kaga ba ilimi ba ne, ba hujja ba ne mutum a ce Ana zargin shi da cewa ya kafirta mutane, ina dalili kenan magana take. Wanda ya kafirta da abin da Allah ya kafirta da Allah bai laifin kawai ba, shine wanda ke kan daidai. Wanda ya kafirta mutum da abin da Allah bai kafirta mu Allah sallallahu bai kafirta ba, shine wanda ke cikin masu laifi. Ina ke cikin badatu, misali ka bi khawarij, suna kafirta mutane da abin da ke ba kafirci ba. Anan ne laifin yake. Ba wai maganan kafirta shi ne laifin ba asali ba, kafirta wanda ta kafirta shi ba nan kisan yake. Sun kafirta musulmai gaba ɗaya domin me? Ba su cikin su, ko ba sa ƙungiyar su, ko ba sa waye ɗin su, ko su da su ra'ayi ba, nan ne kisan yake. Amma mutumin da ya aikata abin da Allah ya kafirta wanda ya yi shi, in ka ce wani ya kafirta ba kai laifin komai ba. Sai muna ba bai kafirta kowa sai kaɗai wanda mai wa'inda suke aikata mai shirka, sannan kuma bayani ya isar musu gare su cewa abin da suke shirka ne, suka banta suka doge kuma, to me ya saura? Yani Ibn Abdul Wahhab bai kafirta mutane kamar sauran malaman sunna, ba su kafirta mutane kawai da ka, ba sa kafirta mutane da ka ko kuma da me ko kuma da ramakon gayya. Ya kamar Ibn Taymiyyah, Allah ya masa gafara, an kafirta shi babu iyaka yana rayu a duniya. Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa gafara, an kafirta shi, an yi fatawa da yawa ta jinin shi halatta kashe shi. Irin wannan malaman sun yi fatawa, sun yi fatawa sosai cewa jininsa ya halatta ma a kashe shi, amma kuma me shi bai kafirta su ba. Sun kafirta shi, sun ce jininsa ya halatta, sun ce da kaza, amma shi me bai kafirta su saboda me? Su sun kafirta shi ne ba da me, ba da dalili ba, ba bisa ilimi ba. Shi kuma me, shi kuma da ilimi bai ga abun da bai ga sun yi abun da zai kafirta su ba, zai bai kafirta su ba. Haka daga cikin shubuhohin da suke kawowa na ƙarshe a gugule na ƙararrayi akan su shine cewa me, cewa yana yaƙan musulmai, cewa ya yaƙi musulmai. Kuna labarin gaskiya shine Ibn Abdul Wahhab da Muhammad bin Saud ba su yaƙi musulmai ba, kadai wanda sai shirka suka doge akan bautan gaba da wani Allah madaukakin sarki, suka gidawa kan tauhidi. Wannan kuma wajibi ne akan me, akan dukkan masu mulki. Yani wajibi ne akan dukkan wanda Allah ya ba mulki ya kira mutane su za su bauta Allah shi gadansa, ya kuma yaƙi duk wanda ƙin wannan. Wajibi ne akan duk wanda mulki yake hannunsa. Ya abin da kuma suka yi kenan. In suka tura maka saƙon da'awa, kamar yadda za su tura saƙon da'awa mai wa sarakuna kafirai, ya ce assalamu ala man ittaba al-huda aslim taslim, ka musulunta ya kabira, Allah ya baka lada ƙwaya biyu, baka lada kaza da al'ummanka. In ka ki musulunci kuma ila akhiri, Allah madauki suke mai, Allah madauki suke zai tafi da mulkin ka, ya ƙasar da kai ila akhiri. Wanda ya amsa shikenan ya shi a cikin wanda ke amsawa, Allah madauki suke ya kada mulkin su gaba ɗaya. Wasu manzo Allah yana raye, wasu kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Allah ya kwata mulkin gaba ɗaya da cikin hannun sahabbai da suke kan tauhidi. Kuma shi ma san abin da suka kenan, wanda suka ki amsawa dawowa ba ne shirka zuwa tauhidi, suka sannan suka ɗauki suka bin kare shirka da kafirci, su ne wanda suka yaka. Kuma abin da suka yi shine abin da ke wajibi, yani ba abin suka ba ne ba, ba sai kowa a cikin musulmai ba, sai kaɗai wanda ya gangare wa gaskiya bayan ta bayyana masa, kamar yadda yake da kansa a cikin mai asirin da fansa. Kuma wannan shine waƙi idan ba dunkule sun gama wannan kare da yin Allah madauki saki mai ya karɓar masa aikinsa da nasu ya da na yani sarkin ya wanzar da shi a ban duniya ban ƙasa. A yanzu da muke magana, zai yi wahala a duniya kaf duk duniya ka samu wanda yake bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan tauhidi, wanda wannan mutumin talibin nan ba su da fala a kansa. Duk duniya, duk inda ka samu mutum akan tauhidi, akan sunna, so wayannan mutane ƙwaya biyu suna da fala a kansa. Ko ɗayan biyu ne ko uku, in ma dai kai tsaye ƙasan su je karatun. Duk duniya a yanzu nan nake magana, sunna sai kantar da suna da gaskiyar tauhidi, ba wanda ke Saudiya. In ma dai gun su je karatu asali, kowa ya karatu a gun wanda ya karatu da gurin su, ko kuma sun tura kansu sun koyar da shi, ko ya kan tallafin ƙasar su, kowaye na shi a duniya yanzu. Ba wanda suke yada tauhidi a duniya da yake su, ba wanda suke yada suna duniya da yake su Saudiya, ba wayanda suke ɗaukan nauyin karatu ko kuma ko in ce koyar da karatu tauhidi a duniya gaba ɗaya da ke su, da buga littafan tauhidi.
Matsawa suke da ita musamman na musamman da suke buga littattafai. Sannan suna da jami'o'i da yawa da suke ɗaukan mai ƴaƴan musulmi suke koyar da su karatu. In fact, sun yi jami'a ma, jami'a ta musulunci mai zaman kanta da ƴaƴan musulmai. Jami'ar Islamiyya da muke da Islamic University da ke Madina, asali ba dan 'yan Saudiya aka yi ta ba, dan mu aka yi ƴaƴan musulmai da muke ko ina duniya. Shekara 60 da wani abu a baya. An gina jami'a ce ta musamman domin 'ya'yan musulmai a duniya, domin ya karanta da musulmai musulunci, ba wai dan ƴan ƙasansu ba. Kuma aka sanya ta gaba ɗaya da free, ba za ka kashe ₦5 ɗinka ba, yana kashe maka miliyoyin kuɗi kai karatu. A biya maka ticket ɗin tafiya da dawa duk shekara, sannan kana karatu a baka allowance da za ka yi karatu, komai za a yi maka shi. Wani ƙasa? Ba na 'yan ƙasa ba ne asali jami'an ba. Har yanzu a jami'ar Islamiyya kashi ɗarin su kashi 70 da wani abu ba 'yan ƙasa ba ne ba. Har yanzu nan a ɗaliban a ɗari su kashi 70 da wajen biyar ba 'yan ƙasa ba ne ba. 'Ya'yan musulmai ne kaɗai a daga ƙasashe wajen 180 da wani abu, kowane ƙasa. Shekara mai shekara 60 da wani abu. To zuwa yanzu jami'o'in da suke ɗaukar nauyin 'ya'yan musulmai su karatu a Saudiya, Allah ta sa suna sun kai sun 30. Target ɗin shine mai shine su karantar da mutane, banda wanda suke turowa lokaci bayan lokaci. So duk wanda a yanzu ya zama na kan tauhidi, to wannan mutanen na cin riban mai na da kwala a kansa, an na cin riban mai na cin riban da'awansu ne. Haka kuma yani daga cikin ƙarairayin su a guje sun kawo ƙaran cewa yani ya kawo da'awan wahabiyya, suke cewa da'awan wahabiyya. Yani kalmar wahabiyya da suke faɗi, su wayannan sufaye na Turkey, daular Usmaniyya da 'yan Shi'a, wayannan mutane ƙwaya biyu su suka fomin kalmar wahabiyya. Ɗan ɗariƙun Turkiya, daular Usmaniyya suka ƙirƙiro wannan ƙarya ɗin, suka yaɗa ta a duniya, suka ce sabon addini ne, ya kawo addinin mai addinin wahabiyanci. Menene addinin wahabiyanci da suke faɗi? Shine me? Shine rashin mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarfin su da kuma rashin mutunta waliyai. Idan ka ce kana bauta waliyyi, a bauta Allah madaukakin sarki, to ka walakanta waliyyi. Waliyyi girma shine a bauta masa a gurin su. In ka ce aje waliyyi a matsayin shi na waliyin, in waliyin ne, a bauta Allah madaukakin sarki tunda shi shine abin bauta, to ka walakanta waliyyi kenan. Wannan shine abin da sai suke cewa wahabiyya. Haka idan ka ce idan kai maganar cewa yani bayan kar a bauta wani Allah madaukakin sarki, so kada kuma a ɗauki wani a cikin mutane a bashi sifofin Allah madaukakin sarki. Kana ce akwai wani a cikin mutanen da ya san gaibi, shine kaza, baya nan baya can, shi ke kuma a duniya, kamar da suke faɗi da waliyansu a dariƙanci ko a shi'anci. In ka wani zakana ba wahabi, wai mai sabon addini, addinin wahabiyawa, nisba zuwa dingina ka zuwa ga mai zuwa ga Ibn Abdul Wahhab wannan littafi din. Wannan daga cikin mai ƙarya na su zama harkar da mutane. Sai su kama kawo da san ƙarya da abubuwan ƙarya su kawo dinginawa, wanda lamarin ba haka yake ba. Babu wani abu a cikin yani a cikin kitabut tauhid ko a cikin dawar Ibn Abdul Wahhab face abin da ke mai gaskiya da kuma shiriya ga mutane. Sabanin shi kuma gaba ɗayansa yani mutane Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. To shi ba wani abu ya face mai face ya jaddada da'awar musulunci, sabuntawa yayi. Idan an ce ka sabunta kuma mai dama akwai shiga kun kai, kuma haka ba ne ba. To an ce ka sabunta mai dama akwai shiga kun kai aiki, ba kai ka yi shi ba. To iya abin da yake nan, bai kawo nashi sabo ba, kuma baya halarta masa ya kawo, kuma yadda bai halarta mu Allah sallallahu alaihi kawo sabo da kanshi ba. Haka shi ma Allah ya taimaka ta musu me ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai halarta min tun daga wanda kaina in kawo wani abu abun da ga dama, babu wannan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo abun da ya ga dama ba, so haka wani shi ma a cikin malamai da suke kan tawakin su duka ba wanda ke kawo abun da ya ga dama. Kowa na bin abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ne kare ya kuma kira zuwa ga wannan din. Wannan a gurguje sosai shine abun da ya shafi me, abun da ya shafi yani tarihi na yani mai wannan littafi din da kuma abun da ya goyon turkuna a rayuwarsa. Haka wanda suka bi bayan sun ɗayansu da jikoki da malamai har a yanzu aka wannan dawa suke. Babu abun da aka canza a kanta, babu abun da aka kara kai, saboda musulmi ne musuluncin. ‘Ya'yansa da jikokinsa Same da kuma wanda suke kan me suke kan karaga na mulki a ƙasar Saudiya a babin addini. Haka kuma shine abin da ke wajibi akan kowa a cikin mutane ya zama mai zama yana kai. Wannan abu guje sosai a cikin wannan babi ɗin kenan. Na ga lokacin sallah ma yayi. To a dunkule in cika ta da bayani akan mai matsayin littafin da ke hannun Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid da ke hannun masu littafin da suka tattara hukunce hukuncen tauhidi ba sabon littafi ba ne ba. Yani ba wai Ibn Abdul Wahhab shi ya fara littafin suna Kitabut Tauhid ba. Kafin a haife shi da shekara 1000 a baya, 800 a baya akwai littafin suna Kitabut Tauhid. Akwai wasu Ibn Khuzaima, akwai wasu Ibn Manda. Sam suna Kitabut Tauhid suna littafin kenan. Sa da ya zo shi ma ta bakin wa'incan yabi. Ba wai ƙirƙiro waye da kansa ba. In ka ɗauki wancan littafin, ka ɗauki wannan ka buɗe shi, za ka ga mai na ma'ana hanyar rubutun can shine abun da ke nan gurin. Sai dai kawai sauƙa maka mai nan a sauko da ƙasa sosai da yawa saboda raunin mu. Wanda kuma san zamanin masu ilimi da yawa da ya fi yaran su na da kauri. Haka kafin su Bukhari, Muslim, masu kaf saboda littafin Kitabut Tauhid. Kana buɗe cikin kitabu sai Bukhari da muka sani gaba ɗaya ya ƙara da Kitabut Tauhid. Haka za ka samu a cikin Sahih Muslim Kitabut Tauhid. Yani ma'ana ɓangare na ta hukunce hukuncen mai tauhidi shine abin da ake nufi. So ba shi ya fara yi ba, ba kuma shine ƙarshe ba. Sai dai kawai abu ɗaya ne kawai littafin sa da ya mutane ke hannun mai Kitabut Tauhid. Yana da cikin littafan da suka fi kowanne tattaro hukunce hukuncen tauhidi a ɗaya. Nashi yana daga cikin mai wanda suka tattaro hukunce hukuncen tauhidi, musamman tauhidi mai ƙwaya uku: tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma'i wa sifat. Kai ta Allah madaukakin sarki halitta da tafi da lamarin halitta, kai ta masa ibada, kai ta Allah madaukakin sarki a sunansa sifofinsa, musamman wayannan ƙwaya uku. Nashi Kitabut Tauhid din ya zama mai ya da wanda ya haɗa hukunce hukuncen akan wayanda suke na baya. Amma bayan wannan ba wani abun da yake sabo da ya ƙara a ciki. To littafi ne mai matuƙar muhimmanci idan mutum ya Allah ya taimake sa ya kiyaye wannan, hakika zai gyara imaninsa. Kuma gyara imani wajibi ne ga kowa cikin mutane. Mana ga babban guzurinka na tafiya lahira shine ya zama a karanci a ce Kitabut Tauhid kai masarin ɗinsa. Mana mafi karanci baka yi ba, yani abin da za ka samu matsayin pass a tauhidi a ce Kitabut Tauhid abin da ke cikinsa ka sani ka kiyaye. Inda kai wannan har ka mutu akan wannan, na shakka cewa me za ka mutu akan imani. Amma ba shakka cewa za ka samu aljanna. Iya abu shakka kawai shine ƙwaya ɗaya, Allah ya kiyaye mu. Na za ka fara zuwa aljanna ko wuta, Allah ya kare mu. Ma'ana Allah ya kiyaye, za a maka horon laifin da kai kafin aljanna wanda ba shirka ba kafirci, ko kuma za a yafe maka tafi aljanna direct. Amma dai ba za ka tabbata a wuta ba. Matuƙar ka fahimci abin da ke cikin littafin ka kiyaye shi, ba za ka taɓa tabbata a cikin wuta ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin ingantacce cewa duk wanda ya mutu akan tauhidi, ya mutu mai yana mai imanin cewa ba mutu daga sai Allah madaukakin sarki kaɗansa, to ba zai shiga cikin wuta ba. Aljanna ta masa wajiba samun aljanna. Haka duk wanda ya mutu yana bauta wani Allah madaukakin sarki, aljanna ta zama haram akan shi. Hadisi cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, haram akan shi, ma'ana ba shi ma aljanna har abada, kamar yadda Allah ya ce a Qur'ani, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wani wanda ya shirka wa Allah madaukakin sarki ya mutu ma'ana akan shirka, to Allah ya haramta masa aljanna, ma'ana ba shi babu aljanna har abada. Allah ke. Amma sabanin wannan, wanda bai shirka ba ya mutu akan tauhidi, to shi kuma Allah ya ta masa aljanna. Yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me, shin ba zan ba ku labarin mene mujibatan ba, abubuwa ƙwaya biyu da kowanne ke tabbatar da wani abu ƙwaya ɗaya? Suka ce ya gaya musu, ya ce musu na farko shine me, duk wanda ya mutu akan tauhidi babu shirka, aljanna ta zama masa garanti samun aljanna. Duk kuma wanda ya mutu shi ma akan shirka, jahannama ta zama masa mai garanti, babu aljanna garanti. Aka bin Mas'ud shi ma mai Ibn Mas'ud mai ya juya hadisi din, ma'ana ya ce wanda ya mutu akan shirka aljanna haram, wanda ya mutu akan tauhidi wani yani wuta haram akan sa. Ma'alu sai shine mai babu abun da ya kai muhimmanci ga karatun tauhidi. Duk abun da za ka karanta ba abun da ya kai wannan karatun muhimmanci, saboda shi za ka samu jira a lahira, da shi za a gina aikin ka gaba ɗaya a karɓa kuma a maka gafara. Idan babu wannan aikin ka ba za a karɓa ba, sannan ba za a maka gafara ba.
In kuma ka samu tauhidi kuma tauhidi, ko da ka mutu kowane irin laifi Allah madaukakin sarki ma zai yafe. Ma'ana zai yafe, ma'ana wannan shi ba zai maka azaba ma gaba da zai yafe. In kuma ya ga dama Allah ya kiyaye sai ya maka wani gurin laifin da kai na lokaci kaɗan. Daga baya sa a ce da kai wata kaka ka aljanna. Ma'ana mafi muhimmanci shine mai mutum ya zama mai ya tabbata ya dage ya samu ilimin tauhidi. A lalace idan ya zama kaje ga malamai ba irin wannan kakafin karatu mutum kai ya zama ya wuce shi. Dan ba ƙaramin hasara ba, to duk ba san lokacin da za mu mutu ba. Kana ta lissafin duniya ka zama waye ka samu waye, kana lissafin shekara 10 20 ba samu kana 10 wani 20 ba. Abin buƙata shine ka mutu akan ka hanya. Ma'ana ka mutu kana neman hanyar da shine abin da ake da buƙata. Ba wai sai ka mutu kana malami ba, in ka kama hanyar neman shi kana samu abin buƙata. Wani lokacin da ka zaga ma Allah madaukakin sarki kana kan hanyar da shi kenan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayin salihai. Ya mana gafarar laifuka da zunubai gaba ɗayan su. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya shiyar da mu, ya shiyar da yaran mu da zuriyar mu. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya shiyar da musulmai gaba ɗaya. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gafarar dukkan laifuka da zunubai. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya kaɗa mu da mu. Ba mu zaman lafiya a cikin gidajenmu da unguwanninmu da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya kai mana sharri da fitintunu gaba ɗayan su. Kana roƙon Allah madaukakin sarki biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. شكرا.